Da aka yi maganar Sani Abacha, abin da nake fara tuna shine inda matasa suka samu daman shiga aikin soja, aka ba su dama, aka yi yadda ya kamata, suka zama wanda a yanzu ɗin nan wasu sun zama manyan hafsoshi.
Ran da ya zo mana da su suna da yawa. Ƙasa ta zauna lafiya, babu tashin hankali, ko ga musulmi ko ga kiristan, kowa hankalinmu kankanmu haɗe yake, kan ƙasar a haɗe yake lokacin Abacha.
Ya bujire ma ƙasashen Turai bisa ga Afirka gaba ɗaya da Najeriya su dogara ga kansu. Wanda yake kuma a lokacin abun da muka fahimta shine ƙasashen Turai sun sa mana takunkumi, wanda shi ma Abacha ya yi ƙoƙari kuma ya bujire ma wannan takunkumin.
Na Vision 2010 da Allah ya sa Vision 2010 na Sani Abacha ya rayu, da yanzu ɗan Najeriya ba wannan magana yake ba, zai zama yana cikin jin daɗi da daɗi. Akwai wani ɗan abu da ya faru ma, wani shugaban ƙasa na Malaysia, Mahathir Muhammad, shi ya yi Vision 2020, amma da ya zo ga tsarin Abacha na Vision 2010, sai ya ga ai ƙudurin da Abacha ya zuba a cikin vision ɗinsa ya fi nashi ma inganci.
Ya haɗa kan Afirka gabaki ɗayanta zamto abu dunkulalliya guda ɗaya, wanda ake magana a lokacin ma ya so ya musu kuɗi wanda ya su amfani da shi na shi Afirka gaba ɗayansa. Bai ɗauko China, wanda har yanzu ka duba su ne majoritin ƙarfin su suke ba ƙarfi ɓangaren Najeriya da Afirka gabaki ɗaya.
Wato abin da nake tunawa guda ɗaya, in tuna da Sani Abacha, ina tuna stadium da ke kofan kusa da ƙofan mata wacce take a kusa da ni. Da an yi magana a kansa ita nake tunawa gaskiya, saboda ina amfanarta.
Na ji ji daɗi a zuciyata, sai kuma sai yi ladama kuma ta rasuwar da rasuwarsa da ya yi. Ina ladama daga cikin rasuwarsa, saboda mun yi baƙin ciki mutanen Kano da rasuwa Sani Abacha. Mun yi baƙin ciki 100%, saboda ya taimaka mana, mu kuma muna jin daɗi har yanzu nan. Kai, har yanzu nan ne Sani Abacha shi ya bani bulan da na gina gidana kyauta fi sabilillahi, da ne masa wani aiki a gona a gidansa, shi ya bani bulan da na gina gidana, shine nake ciki har yanzu.
Lokacin Abacha an samu tallafin noma, an yi aikin noma matuƙa gaya. Ya ma aje dangantaka tsakaninsa da Turawa, ya ɗauki Asia saboda dangantakar mu ta ƙara ƙarfi tsakaninmu da su.
Za ga soja da a cikin tankan mai yana ja. Kuma alhamdulillah, Abacha is mutum ne su nonsense, ba magana wasa lamarin shi. Yauwa, suna tsoronsa akan gaskiyarsa, kuma an kashe Abacha akan gaskiyarsa, sai da mace Allah gabata masa.
Da ba za mu sake manta da Janar Sani Abacha ba, Allah saka masa da alkhairi. Naira biyu biyu da rage ta ainihin kuɗin ranar man fetur da aka mai da ta PTF. PTF din ne ta ce wata ta aiki wanda aka rinka ba Buhari. Buhari ya rinka aiki wanda har a yau ɗin nan da nake magana, 7 ga watan 6 2003, har a yanzu ɗin nan ka je asibiti ko gidan gona, ba inda zaka je ma ka ga ainihin kayan PTF ba. Saboda haka waɗannan mutane sun taka rawa, sun yi abin kirki, ya dai mu ci Allah saka musu da alkhairi.
We have come to the point when the situation can no longer be tolerated. It is in the overall national interest that these unpatriotic acts being perpetuated by the leadership of NUPENG and PENGASSAN be dealt with decisively.